Har fyaɗe sai da aka min a gidan jikar Inyas, cewar Yasalam Bambai. J-Town na ta shan zagi a TikTok, rikicin Amar da Anam. Labari da ɗumi-ɗumi, Yasalam Bambai dai ya sake fito da sabon update inda ya bayyana cewa bayan ikirarin da yake cewa jikokin Inyas suna alfasha da almajirai, to a halin yanzu ma ya bayyana cewa an yi masa fyaɗe a gidan wata jikar Inyas. Lalle wannan abu dai ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan labarun da suka rincaɓe a masana'antar TikTok, inda wasu ke ganin cewa wannan abun da ya faru fa sai dai mu ce wa iyazu billahi. Ganin yadda wannan abu babu daɗin ji balle gani. Lalle in har wannan magana ta tabbata, to lalle jikokin Inyas sun sauka daga kan koyarwan kakansu, domin kuwa ba haka ya koyar ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin da ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Dan fan da Breziya. To ni dai har na gama rayuwata a Murtaniya, in ban da wankin dan fan da Breziya da tausa ba abin da nake yi.
Wa kake wa tausa? Wa kake wa tausa?
Wallahi Aminu, ka ba hankali kai yanda.
Ya baba da sayyadodi. Kai, in ma takaicen takaicewa, in ba a Murtaniya na fara sanin mace ba, kar Allah ya sa in tashi a gurin nan. Har fyaɗe sai da aka yi min a gidan sayyada, a gidan Sharif. Na rantse da Annabi Muhammad an min fyaɗe. Wallahi billahi lazi huwar Rahman an min fyaɗe a gidan nan.
Waye ma fyaɗe? Waye ma fyaɗe?
Ya sai
Ba namiji ne ko mace? Ba kiran suna ba, namiji ko mace?
Mace. Kana ji? Wallahi har fyaɗe sai da aka yi min a gidan nan. Daga nan muna tare da ita. Naga kai kusan wata na uku har yanzu babu wata makaranta, babu karatu, babu wani abu. Sai na kirawo Hausawan da suke garin wanda suna jin yare, na ce a yi wa sayyada magana fa, ina so in fara zuwa makaranta. To a nan fushinta ya fara tashi. Ban taɓa tunanin za ta yi fushi ba sai da na yi mata magana ina so in fara zuwa makaranta, saboda ni shi ya kawo ni. Da na fito daga Najeriya ba a ce mun zan zo in yi bautar wani ba. An ce mun za a kai ka karatu, ba a ce mun fa zan je in yi bauta ba. Da na yi mata magana tun a lokacin ta fara fushi da ni. To da na ga wannan fa ba ta da niyyar na yi karatu, sai ni ma na fara fita, don saboda in ka tashi tun da safe ba inda baka da izinin fita a gida. Zaka wuni a gida, zaka kwana a gida. In kaga ka fita, an aike ka shago ne. In kaga ka kwanta, sayyada ta kwanta, kuma ba ta kwanciya da wuri, sai ta raba dare, kuma tana tashi da wurwuri da yake tana samun baccin rana. In ta tashi ka tashi. Kuma billahi lazi huwar ramani, in za ta tashe ni daga bacci, ƙofar ɗaki na take zuwa ta buɗe, sai ta ɗauki takalminta ta seta setin ciki na, ta buga min da ƙarfi, ta ce kum gassar amrak. Ka san me ma'anar gassar amrak? Wai Allah ya lalata rayuwarka, Allah ya lalata rayuwarka. Ka ji wai ni da iyayena wai suka ɗauke ni wai in je in nemo albarka. Wanda zai je nemo albarka, wai wanda yake neman albarka a gurinsa kullum da gassar Amurka yake tashi, ya harbayya. Ma'anar ya harbayya, Allah ya ƙona babanka.
Eh, bayya baba ba.
Aha, ya harbayya. Wannan hasaniya ne, yaran su ne na hasaniya. To da naga ba zan iya ba, sai na ce kai, ni ma fa bari in nuna musu cikakken ɗan duniya ne, biyayya ba hauka ba.
Yawwa.
Sai na fara biyewa Hausawan garin muna fita. A nan na fara shan sigari, dan ni lokacin da nake Najeriya wallahi ko warin sigari ban sha, ban so. Wiwi dai, wiwi in za a kwana ana sha, in za a wuna ana sha, bana guduwa. Amma wallahi lokacin da nake Najeriya, wanda ya kunna sigari a kusa da ni ma tashi nake, ban san warinta. Amma da yake ina Murtaniya babu wiwi, na dan kaina ya dan abun nan, tunda na sha so ɗaya sai na ji kamar wiwi, tun daga nan har yanzu kuma na ɗore. To da sayyada ta gane ina shan sigari, in kaga wata tsana da ta ɗora min, wallahi azimu kofi ma ware min akai, wai Shehu Tijjani ya hana shan sigari. Kwanan da zan ci abinci ware min akai. Ban taɓa kwanan su, ba su taɓa kwano na, ban taɓa kofin su, ba su taɓa kofi na, kawai akan ina shan sigari. To da yake Allah ba azzalumin bawanta ba ne, a gabana sai gashi ɗanta ɗan autanta ya je sun saci akuya a cikin sahara sun yanka, an kama su suna shan sigari, an yi mai tankwal.
A cikin garin a gabana an kama ɗanta yana shan sigari kuma ya yi sata. Ka ji wannan fa. A gabana ni da aka tsana, aka ɗora min karan tsana, aka mayar da ni bawa. To yau in gaskiya ne Shehu Tijjani ya hana shan sigari, ta ware wa ɗanta kofin shi na daban, ta ware wa ɗanta kwanansa na daban. Amma ba a yi haka ba, aka ɗauke ni ɗan iska kawai. Allah ya taimake ni, azumi ya zo, sai aka ce wai za mu zo Senegal mu yi azumi. Sai na ce to, na tattara kayana. Kaga tunda muka zo Senegal, dama ita a baya muka batta, mu muka riga ta zuwa Senegal. Da ta zo ta same ni a cikin gidanta, ka san me ta ce mu? Wai me nake yi a cikin gidanta na Kaulak? Kai ka ji fa, me nake yi a cikin gidanta na Kaulak? Ita kuma lokacin Hajiya Kan, ‘yar Maryama Inyas, wai in ba ta lambar babata. Na ce wallahi ba zan bayar ba. Na ce wallahi ba zan bayar ba. To kaga tunda na zo, tun daga nan muka yi hand over da ita, ita sayyadar. Tun daga nan muka yi hand over da ita.
Kawai ka zama independent ɗan gari.
Amma takaicen takaicewa, in ba a Murtaniya na fara sanin mace ba, kar Allah ya sa in tashi a gurin nan. Har fyaɗe sai da aka yi min a gidan sayyada, a gidan Sharif. Na rantse da Annabi Muhammad an min fyaɗe. Wallahi billahi da zuwar Rahman an min fyaɗe a gidan nan.
Waye ma fyaɗe? Waye ma fyaɗe?
Ya sai
Ba namiji ne ko mace? Ba kiran suna ba, namiji ko mace?
Mace. Kana ji? Wallahi har fyaɗe sai da aka yi min a gidan nan. Daga
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town na ta shan zagi a masana'antar TikTok kan rikicinsu na Anam da Amar. Aminu J Town dai tun bayan da ya yi maganganu marasa daɗi kan waɗannan ma'aurata, masoyan ma'auratan ke ta yi masa raddi bayan raddi. Shi dai Aminu J Town ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice a masana'antar, inda duk wani abun da ke faruwa a masana'antar yana kawo mutane update, sannan kuma yana taimako gurin tallata wanda suke neman taimako sai a taimake su. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa J Town a halin yanzu fa ya kira ruwan dafa kansa. Domin kuwa zagi bayan zagi, martani bayan martani kawai yake karɓa a wannan masana'anta mai albarka, wato ta TikTok. To masu sauraro, ga faifan bidiyon ku gani, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, dan Allah ku mun tagging ɗin wannan bawan Allah ya Ammar. Ya Ammar, shawara zan baka dangane da matsalar da na ga kun samu da wancan dabbal Arab ɗin. Wancan ɗan busu-busun ɗan hau. Magana ta gaskiya, ba za ka taɓa raba jahili da jahilci ba. Sannan duk mutumin da aka ce ma dabba ne shi, to kawai sai dai ka yi haƙuri ka kalle shi a dabba. Domin babu yacce za a yi dabba ya ma abin da ya kamata. Don haka wannan bawan Allah da kuke saɓani da shi, kar ka sake ka ƙara fitowa ka masa magana ko raddi a social media da sunan ka ji haushin abin da ya ma. In har ya ma wani abu na aibatawa, ko wani abu da ya ci ma mutunci, ko wani abu da ya taɓa ma personality na familinka, ka ɗau dokar shari'a ko kuma ka ɗau matakin shari'a. Kar ka sake ka ƙara fitowa ka ce za ka yi maganganu. Abin da yake so kenan, ai ɗan hau ne. Ka ɗau mataki na shari'a a gurfanar da shi. Babu wanda ya fi ƙarfin shari'a don kutumar uban mutum. Shari'a tana gaba da kowa. Don haka biye wannan dabbal Arab ɗin kamar zai ringa zuban ma da mutunci da kima. Kana da kima da daraja da mutunci a idon al'umma da yawa. Biye masa zai zuban ma da kima da daraja da mutunci a idon mutane da yawa. Don haka ya Ammar, shawara na baka dangane da wannan abin da na ga wannan ɗan iskan yana muku. Ka ɗau mataki na doka, ka ɗau mataki na shari'a. Kar ka ƙara fitowa ka ce za ka mai magana, domin dabba sunan shi dabba, jahili sunan shi jahili, baya taɓa canzawa daga jahilci. Allah samu dace.
To alhamdulillah, ga kuma amsar da aka bashi.
Usman Kwaya. Usman Kwaya, dan me tura katako a cikin gindin durin uwarka, dan fallan falankin gindin babarka, ni na ma manta da kai a rayuwa.
Saboda ni duk wanda na fahimci wannan ɗan hassada ne, maƙiyi ne, wallahi in na manta da shi na manta da shi, bana ta shi bana ta sabgarsa, saboda kai ya jona min tsiya. Shege tsinan ne matsiyaci. To sako ya zo da kake zagin Aminu J Town, ba Aminu J Town ya kamata ka zaga ba, ni ya kamata ka zaga. Dan me tura falanki a cikin gindin durin uwarka, dan katakon gindin durin uwar babarka. Ka ji ni da kyau. To wannan bidiyon da kai ka tona wa Taka Lafiya asiri. Kana so ka tona wasu Shehu Abdullahi Buhari asiri ne, to amma bari in ajiye Shehu Abdullahi Buhari a gefen, ajiye shi a gefe. Usman Ƙwaya, kar ka manta ku ne fa tsofaffin yaran Hafiz na gidan Papa Shak, Hafiz ɗan luwaɗi na gidan Papa Shak. Ku ne fa tsofaffin yaransa. Kar ka manta fa,